To masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun na takaitaccen lokaci. Yanzu bayan wannan za mu shiga shirin nan ne na wadda Anti Maryam ta saba gyagijewa tunda yanzu to ai duk kusan dai.
Tima dai. A'a.
To mun bar mata.
Yawwa, mun bar mata. Daga an ce mu shaƙata kawai an san shirin Tima ne.
To shi kenan an gama.
Kai da ita.
Da ke kuma ba?
A'a, kai kaɗai.
To masu kallon mu, ga shirin mu shaƙata, watakila ana iya haskowa a gani ne ko ita ce ko kuwa Tima.
Ko Salisu ne a H Hip Hop yana.
Yana yaya. To masu kallo, a shaƙata lafiya.
Bani babu ke, bani babu ke, bani babu ke. Na ɗau tubalin sanki na sa shi a rai domin gini. Nai nisa cikin aikin ba gajiya rashin sani. Har na sanya kwano na rufi kaɗan ya rage mini. Ashe tubalin toka na yi zubi ya rushe gini na ba sauran gurbi. Bani babu ke tsaya kare ki iso mini.
Dan Allah tsaya, ka ji zancen da nake maka. Laifin da kake kira na amsa maka. Ai tuntuni na tuba hali na canza duka. Wayyo masoyi kar ka yi min haka. Kaina da idanu a ina zan saka.
Babu yadda za a yi ina lokaci ya haƙuri, sai da na sani zaki ta yi tun da ke kai kure. Yau mun farrake hanyoyi na shigar ki na tare. Nai alƙawar asiri na ki zan rufe. Zana ɓoye shi cikin raina zan kafe. Sai dai mijin aure ki je Allah zaɓa miki.
Shin mai zane ce wa ‘yan uwa in suka tambaya, da sanin silar hakan gare su kai na ya rataya. Za a yi fi sauƙi a gare ni in bar duniya. Daure masoyi na kai yafiya. Kuka nake ƙwalla da idaniya. Ceto na raina zo kai tausaya.
Bani babu ke, bani babu ke, bani babu ke.
Barkanmu da dawowa daga kallon shirin mu shaƙata. Da fatan masu kallon mu sun shaƙata yadda ya kamata da wannan faifai da aka gabatar muku. Yanzu lokaci ne da za mu je shirinmu na gaba, sana'o'inmu. Bayan an ɗan shaƙatan kuma mutum sai ya kama sana'a domin zaman banza ba shi da amfani.
Ƙwarai da gaske.
In kana zaman banzan nan, Malam Nasiru, kowa baya son ka.
Sai mutum ma ya je ya yi ta tunanin Wani abun da bai kamata ba.
Shi ne ma babban matsala.
Shi ne.
Bayan haka ma kuma dai gashi dai sana'an nan komin kaɗan da za ka samu naka ne na kanka, tana da amfani.
Tana da amfani. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai.
Masu kallon mu, mu je shirin sana'o'inmu tare da Aliyu Garba Bala. Ai kallo lafiya.
Masu kallon mu, barkamu da warhaka. Sannunku da sake kasancewa tare da mu ta cikin wannan shiri na sana'o'i. Shirin sana'o'inmu shiri ne da bisa al'ada ya saba kawo muku tattaunawa da masu sana'o'i daban-daban. Duka dai domin yaƙi da zaman banza. Shiri ne da wannan gidan talabijin ya ƙirƙira da nufin tattaunawa da masu sana'o'i irin wayannan na hannu. A yau jirgin sana'o'i ya sauka a fadar da ake sai da kaji, amma ba wai kaji rayayyu ba, wayanda aka yanka sannan kuma suke da a cikin ƙanƙara. Ku kasance tare da mu domin ganin yadda hira za ta kasance tare da ni Aliyu Garba Bala. Malam, barkanka da wannan lokaci.
Yauwa Alhaji, barkanku da zuwa.
Yauwa. To, za ka gaya masu kallo sunanka da kuma tarihinka amma a taƙaice.
Eh to, Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana dai Aliyu Idris Hassan. Ɗan Kano ne, Local Government, Nasarawa Local Government. Na gama firamare a Kundila Primary School. Na shiga Tarauni na yi secondary zuwa aji uku, sai na koma commercial na yi JSS, SS1, SS2, sai na ƙara dawowa Tarauni. Na ƙara SS3 na yi WAEC a gun. Sannan sai na je CAS na yi IJMB. Na gama IJMB, na samu admission a BUK. Na karanci economics. To, na karanci economics department, sai na je service, aka tura ni Kogi State. To da na dawo shine na fara aiki.
Kafin ka fara wannan aikin, da me ka fara?
Eh, gaskiya aikin da na fara, na yi aiki a wani kamfani, kamfanin Jubeli, Jubeli Agrotech. Suna sayar da kamar magungunan ƙwari haka da kuma na ciyawa anko. To na yi aiki da su tsawon wata 7. To da yake aikin na ɗan illa, akwai kuma tafiye-tafiye a ciki. Sai na ga kai, why not in dawo gida sai in nemi wani aikin da na san yes, ina gida dai ba tare da na dinga yin tafiye-tafiye ba, saboda tafiye-tafiyen nan is very risky.
Gaskiya ne.
To shine daga nan sai na samu aiki a Ana Dariya Frozen Chicken.
Na'am.
Sai aka bani aiki a Ana Dariya Frozen Chicken.
Na'am. To a baya ka ce mana ka fara ne da sana'ar sayar da ko kuma aiki a kamfanin sarrafa maganin ƙwari. Sai ga shi na ganka a cikin wannan sana'a. Shin dama ka iya ne ko kuwa dai dacewa ce ta sa aka ɗauko ka?
A'a, to ka san da yake field ɗina ne as an economist, I'm always ko ina. Zan iya aiki a cikin kasuwa, zan iya aiki a banki, zan iya aiki har a gidan rediyo.
To.
Amma dai wanda dai na fi so, na fi so in shiga cikin kasuwan da yake that's my field. Economics na karanta kuma ina jin daɗin aiki a cikin kasuwa. Yasa to na ga gwanda in zo in utilizing fields ɗina. Abin da ya sa ka ganni kenan ina aiki da Ana Dariya Frozen Chicken.
Lokacin da ka bar wajen wancan aikin na sai da maganin kamfani a aikin maganin ƙwari, da ka zo nan baka fuskanci wasu matsala ba misali?
Aikin dai ni kira na aka yi saboda an ga na dai kai, zan dai ce ni na nema kuma kira na aka yi. Don in form of relative, family relative.
Dangantaka kenan.
Eh, dangantaka ne dai ya sa har aka kira ni. To aka ga kuma field ɗin da nake, economics department nake, aka kuma zan iya riƙe manager a kamfanin. Sai aka bani manager a kamfanin. Muka fara tun last 2 years kenan muka fara aikin. Ina Murtala Muhammed Way, muka fara Murtala Muhammed Way, muka raya gun, aka ƙara tura ni Zoo Road, na ƙara raya gun, sannan aka dawo da ni nan Rijiyar Zaki.
To, Akwai wata tambaya nake so in ma idan ban mai da kai baya ba. Da me da me kuke saidawa a wannan wuri?
Eh to gaskiya nan harkan kaji ne. Kaji kuma daskararrun kaza. Akwai kuma day old, amma wannan a gidan gona ake sayar da wannan.
Eh.
Mu dai abin da muke marketing a nan daskararrun kaza muke marketing, sai kuma ƙwai, sai dambun naman kaza. Abin da muke marketing a nan kenan.
To su kamfanin Ana Dariyan su ne suke kiwatawa su mai da ita haka ta zama ƙanƙara, ko kuwa su ma siyowa suke daga wani wurin?
To ka san da ya tashi shigowa shi mai kamfanin CEO ɗin Alhaji Usman Usman Ɗantata kenan.
Eh.
Da ya tashi shigowa sai ya shigo da ƙarfinsa. Shi yake kiwata, bayan ya kiwata su in sun girma sai a to akwai different aspect na kiwata shi. Ana kiwata, ana processing, ana grating. Gun processing daban, gun grating daban. Masu processing suna nan, masu grating in ka aka gama grating sai a yi processing, sannan sai a sa a leda, sai a sa a firji. In ya daskare sannan sai a turo mana nan outlet shagunan mu kenan. Don yanzu muna da shaguna guda huɗu a nan Kano, muna da huɗu a Abuja. So haka ake distributing. Shi yake kiwata kuma shi yake daskarar da su, kuma mu ke siyarwa a shagona. A can gidan gonan ma ba a siyarwa a gidan gona. Dole dai in mutum na neman ya siya dole sai ya zo shagona ya siya. Yanda ake yi kenan.
Na'am. To yanda ka fara gaya wa masu kallo cewar ka yi aiki a kamfanin sarrafa maganin ƙwari, sai ga shi ka dawo nan.
Na Jubeli.
Ba ka samu wani wahala ba wajen misali fara wannan aiki, tunda ba wai iyawa kai ba misali?
Eh gaskiya da yake ka san abun da in kana ɗan experience ɗin marketing don can yauwa can ma Jubeli ɗin irin shiga muke kasuwa mu je mu siyar da ƙwari.
Kana da ɗan ƙwarewa.
Muna kamfani ne na ƙwarin, ana zuwa ana siya, diloli suna zuwa suna siya, amma still muna bin su har cikin kasuwan. Muna nuna musu magungunan, muna siyan musu ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya bayan katon katon.
Wato ku ne kuke tallatawa kenan.
Eh, mu muke tallata products ɗin.
Na gane.
To nan kuma da na zo nan kaga ai kamar na riga na shiga harkan kenan yauwa.
Ka goge. Mm.
To na zo kuma ban samu dai matsaloli ba dai. Matsalar dai da na samu kawai dai farko farko yanda ƙarnin nama da wannan sai na ɗan fara tura, amma da na zo na saba.
Duk da dama ga ka kai gaye ne.
Yauwa.
Eh.
Da na zo na saba yanzu sai na ga kuma na ma fi so ma in zauna a nan ɗin da in dinga zuwa zan ce zan je neman aiki a wani gu kuma nan ɗin ma Alhamdulillah Allah na gode ma dai abin da dai na samu dai a ƙasa. Ɓangare na dai yanzu babu wannan matsalan kuma. Amma dai ta business ɗin kawai dai matsalolin da muke samu na rashin.
Eh, za mu zo kan wannan.
Okay, okay.
Eh.
A bani da wani matsala kuma gaskiya bani da wani matsala.
Yau. Yauwa. Mm. To ya ɓangaren ciniki fa?
Eh ciniki Alhamdulillah da yake ka san kayan abinci ne kuma kowa yana cin abinci, kowa yana cin naman kaza.
Mm.
Kuma muddin aka ji an ce naman kaza akwai, to in ka ga naman kaza ya zama 250, ai dole talaka ma ya ce yana so ya ci.
Kowa ne yake cin naman kaza? Eh, gaskiya ne. Mm.
To shi yasa ka ga yanayin kasuwancin yana moving sosai, yana motsi sosai.
Mm. Yana tafiya.
Eh, babu wani matsala a wannan in sha Allah.
Mm. A wajen ciniki.
Eh,
Na'am.
sai ga a rana ma akwai ranar da za mu iya tashi da kusan 300,000.
Eh, a ban da wannan.
Okay,
Eh, wannan ai sirrinka ne.
okay, alright.
Eh. To wane irin ƙalubale, challenges kamar yadda na faɗa ma, kake fuskanta musamman a cikin wannan abu nan?
Eh to gaskiya wutan lantarki.
Wutan NEPA.
Eh, wutan NEPA.
Mm.
Sai ka ga kwana, sai ka yi sati ma ba wuta.
To.
Wallahi Allah amma da yake mun ɗan shigo da ƙarfinmu, fetur janareta kullum ake siya. Sai a siyi man kusan 2,000, 1,500 a rana.
To da yake Wallahi Allah.
Gaskiya abun ba ƙarami ba ne ƙwarai da gaske.
Eh, matsalar wutar lantarki ne dai kawai.
To banda matsalar wuta, akwai wata matsalar kuma?
A babu wani. Dan babu wutan dole za ka ga ƙudaje suna damu.
Gaskiya ne.
Ko ka gyara ko ka nemi Dettol ka sa a still ƙudajen nan muddin suka ji warin jini dole sai sun zo sun zagaye gun. Kuma ba zai it won't look, ya danganci yanda kake tanadin kayan. In dai ka iya tanadi mai kyau. For instance, in duk lokacin da ka zo kana shigowa shago, first thing abin da aka yi ka buɗe firjin ka, ka gani in kazan babu ƙanƙara a jikinsu, to a take abun ka kunna musu generator.
Firji.
In ka kunna generator suka ɗan samu kaman wuta na awa 3, awa 4 haka. In ma rationing kake so ka yi, za ka iya kashe generator sai ka bar shi kaman awa 2, then sai ka ƙara kunnawa. To matsalan dai ruɓewa ko wani abu ba ma samun wannan matsalar tunda akwai generator a kusa. No, akwai, to da muka tashi akwai firjin da aka sissiyo thermocool. Haier Thermocool ɗin nan yana retaining ƙanƙara na minti, na awa 12.
Yana riƙe sanyi sosai.
Eh, yana riƙe sanyi na awa 12. In muka kunna muka bar gun, in muka bar shago, to wannan ƙanƙarar da yake jikinsa shi ne zai riƙe shi har zuwa safiya. Safiya tana yi in ma ba a kawo wuta ba muka zo sai kawai mu kunna generator ci gaba da aiki. Yanda muke samu muke warware wannan matsalolin kenan.
Haka ne haka. Daga fara wannan sana'a taka yanzu aka ce wani irin nasarori ka samu, me za ka ce?
Eh, alhamdulillah. Saboda gaskiya da yake ni yanzu saurayi ne, bani ma da aure tukuna.
Ashe, ashe ɗan uwan su wane ne, ba ka wasu da.
To So daga dai gun dangi an ɗan more ni sosai saboda har ta kai ma yanzu da yawa an san ni a gun iyayena, gun yayyina da sauran kowanne dai ina zuwa dai ina ƙoƙarin da zan yi in taimaka wanda na ga ba zai iya ba ko kuma wanda ba shi da wani abu in je in ɗan taimaka mai. Kuma ni ma yanzu yanda nake haka at least na ɗan ajiye wani abu kaɗan. Alhamdulillah.
Na'am.
Eh.
Gaskiya ne. To alhamdulillah.
Dan yanzu ma ina tunanin in Allah ya taimake ni da gudunmawan maigidana, boss ɗin kenan, Alhaji Usman Usman. Allah ya taimake ni nan da shekara 1, shekara 2 ni ma zan samu shagon nawa ne, ni ma sai a mai da ni franchising ana kawo mun kaya.
Na'am.
Saboda yanzu ni ma ina ƙoƙarin siyan firji da generator.
To ya maganar shiga daga ciki?
Eh, a'a, wannan ai plan ne.
Oh yanzu to ai shiga ka ajiye gemu ga abun nan amma.
Wannan plan ne. Ai ba a gun take ba, Alhaji.
To a ina take?
Sai ka yi planning tukuna. Da yake kuma ita matan ma bata ma kusa, tana karatu a nisa. Sai ma ta gama jami'a tukuna ta zo, sannan sai a fara planning ɗin aure.
To menene kiranka ga matasa?
Eh to gaskiya shawarar da nake da ita shine ina da shawara dai guda biyu. Matasa bai kamata a ce wai don ka yi aiki ka gama jami'a ba ka zauna shekara ɗaya wata 6 ka ce dole sai kai aikin gwamnati. Ga ayyuka nan na hannu wanda muddin ka fara ko tallan kajin nan ne in ka je ka samu akwai da yawa da suna nan. Nan ɗan wannan suke haɗa sai ga sun haɗa kaman tukuban tsiren nan sai su zo su siyi kaza 'yar 650, 'yar 600. In suka sa shi a rana sai su samu wajen riban kusan 2,000.
Gaskiya ne.
Abin da ma gwamnati ma ba su iya baka ba a wata. In ka haɗa, ka haɗa, ka haɗa zuwa wata sai ga mutum ya tashi wajen dubu wajen 60, 70,000.
Gaskiya ne.
Ka ga ba sai mutum ya tsaya ya ce zai tsaya yana jiran gwamnati su ba shi aiki ba.
To a ƙarshe, menene burinka?
Burina in gani ma na ajiye kamfani irin wannan haka wanda zan samu matasa kaman Guda 30, 40 suna min aiki, kuma aiki dai irin wannan aikin. At least a ce an cire matasa daga cikin unguwa an ba su aiki. To shine burina.
Kai ma ka ba da taka gudunmuwar ba?
Eh, ni ma gudunmawa ta kenan.
To Allah ya taimaka Malam Aliyu, kuma gidan talabijin ɗin Arewa 24 shi ma yana ma fatan alheri.
Ni ma ina godiya.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Da zuwa.
Assalamu alaikum.
Sannun ku da zuwa. Bisalam.
To masu kallo, kun ga yadda tattaunawar mu ta kasance da wannan bawan Allah Malam Aliyu mai sai da wato kaji, amma kuma nau'in daskararru wanda aka daskar da kankara. Kun ji yadda ya fara harkokinsa da tarihinsa, yadda ya karatu, yadda ya fara tun daga sayar da ka aiki a kamfanin maganin ƙwari har ya Allah ya kawo shi wannan wuri. Kun ji irin shawarwari da ya ba wa 'yan uwa matasa da fatan za a aiki da su da kuma burinsu da yake da shi a nan gaba. Kuma muna masa fatan alheri kasancewarsa ya kama hanya ɗoɗar. Ƙarshen shirin na wannan lokaci kenan, a kasance tare da mu domin ganin mu da wata sabuwar sana'a. Aliyu Garba Bala sunana ke muku fatan alheri, a kasance tare da mu.
To Aliyu Garba Bala, barka da aiki a cikin shirinka na sana'o'inmu. Da fatan ka samu ka ɗan samu wacce za ka je kai ma ka ɗan sarrafa da bakinka don kasancewa shin kajin da ake zuba su a cikin kankara suna da amfani ko ba su da shi?
Akwai amfani. Kar fa dan na ce haka ka ɗauka ko ina cin kaza.
Irin wacce kika bani kenan?
Yaushe?
A'a. Kin manta?
Tona.
In tona?
Tona.
To masu kallon mu, kafin in tona za mu je
Ai ni na fi son ka tona. Amma tonin asiri ɗaya ni kuma da zan ma shi ne.
Na'am.
Bari dai a dawo daga wannan ɗin.
To. Bari mu je hutun takaitaccen lokaci kafin mu dawo in tona asirin abu.